أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 2 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin sura na huɗu, Suratul An'am. Mun karanta aya guda biyu jiya, muna aya na 10 kenan, wanda muna kan aya na 9. Muna cikin bayani lokaci ya riske mu. Ayan da Allah Ubangiji yake cewa: wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haka bil ladzina sakiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Hakika an yi izgile wa manzanni gabaninka ya Rasulallah, sai kuma Allah Ubangiji ya saukar musu da sakamakon izgilin da suke yi maka. Allah ya mamaye su da azaba saboda saba maka da kuma izgilin da suke yi da ayoyin da ka zo da shi da kuma annabtanka. Mushrikai suna da hanyoyin da suke izgili wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban. Kamar yadda muka sani, annabi yana da magauta da yawa a bi'an da ya taso a ciki, a environment inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso. Da farko a garin Makka akwai mushrikai. To bayan manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina, sai aka samu munafukai, sai aka samu Yahudu, sai aka samu Nasara, sai ya zamanto makiya suna da yawa. Wannan ma yana nuna maka a lokacin da waɗanda suke gaba da kai suka yi yawa, idan kana kan gaskiya, to alamu ne da yake nuna hauhawanka zuwa ga minassa na nasara. To ana izgili wa manzon Allah, kuma annabi baya jin daɗin izgilin. Annabawa ma da ake yi musu izgili ba sa jin daɗin izgilin da ake musu. Amma duk wanda yake izgili ma Allah, yake izgili wa manzon Allah, yake izgili da ayoyin Allah, to Allah Ubangiji ya yi alkawarin zai wulakanta shi a duniya. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru kad kafartum ba'da imanikum. Da Allah kuke izgili, da ayoyin Allah da manzan Allah. Allah ya ce la ta'taziru, kar ku nemi wani uzuri, kad kafartum ba'da imanikum. Yin izgili wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ridda ne kai tsaye da yake fitar da mutum daga musulunci ya kai shi wani abu daban, kuma muna roƙon Allah ya kiyaye mu. To hanyoyin da mushrikai suke izgili ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na farko suna zaginsa. Daga cikin hanyoyin suna zaginsa, suna faɗa masa miyagun magana. Kaman mun yi bayani a jiya, suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har suna sifanta manzon Allah da hauka. Wa qalu ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Ya wanda aka saukar maka da Alqur'ani. Sai da suka kira manzon Allah suka ce an saukar masa da ambato, amma daga ƙarshe sai suka yi zagi, sai suka ce wa manzon Allah mahaukaci. A wani lokacin suna canja masa suna. Mun san sunan manzon Allah suna ne mafi daɗin faɗa, Muhammad, da aka yi ishtiƙaƙinsa daga lafazin hamdu, amma sai suna ce masa muzammam. Subhanallah. Wata kafira tana ce muzammaman abaina wa dinuhu qalaina, mun ƙi muzammam. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce yusammuna ni muzammaman wa ana inda Allahi Muhammad. Suna kira na muzammam, abin zargi, amma ni a gurin Allah sunana Muhammad ne. To sun aibata manzon Allah, sun sifanta shi da hauka. Allah Ubangiji kuma ya barrantar da shi, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ya Rasulallahi, kai ba mahaukaci ba ne da ni'iman da Allah Ubangiji ya baka na shiriya, da ni'iman da Allah Ubangiji ya baka na Alkur'ani. Sannan da akwai wato ittikazuhu huzu'an, wato yin izgili.
Wato kaman ana yi wa mutum dariya, ko ana yi wa mutum habaici, ko ana jefa wa mutum maganganu wanda za su sa masa kunci a cikin zuciyansa. Kamar yadda da irin wannan uslubin izgilin ne suke cewa manzon Allah ra'ina, ra'ina, har Allah Ubangiji ya hana su. Wannan kuma Yahudawa ne suke faɗa, sai wasu daga cikin sahabbai sai suka zaci kalma ne na yabo, sai su ma in annabi yana magana sai suna ce masa ra'ina. Allah Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Kar ku ce ra'ina, ku ce unzurna wasma'u, sabila da ra'ina din kalma ne wanda a yarensu na Yahudanci yana nufin ra'una, wato daga ra'una aka yi ishtiqaqinsa, ma'ana kaman wani kalma ne na zagi ko ɓatanci. Allah Ubangiji ya ce to kar kuna faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ina, kuna ce wa manzan Allah unzurna, ka saurara mana, wasma'u, sannan kuma ku ji abin da manzan Allah yake karanta muku na ayoyi. Saboda haka suna yin izgili wa manzan Allah ta hanyar magana da jefa abin da zai sa wa manzan Allah kunci a ransa. Allah yana cewa wa iza ra'auka ko wa iz ra'auka iyattakizunaka illa huzu'a a hadha allazi ba'asa Allahu rasula. Idan suka ganka sai suna maganganu, sai suna ce ai yanzu wane ne za a turo mana shi a matsayin annabi? Suna istisgar na sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadha allazi ba'asa Allahu rasula, yanzu wane wane wane, wato su suna ganin manzon Allah ne da idansu na fiska, ba su ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da idansu na zuciya. Amma dai ko da ma idon fiska idan ya ga manzon Allah to lallai zai ga alamomin annabta idan idan mai lafiya ne. Ayumkinu man lahu aqlun salimun wa ma'rifatun yaraka wa la yaqumu aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardi anna yastaqimu. Dole a tsaya maka sabila da tsayuwa a gare ka farilla ne. Yanzu zai yi mai hankali lafiyayyen tunani ya ganka ya Rasulallah, ya ga jamalan da Allah ya zuba tattare da kai ba tare da yayi imani ba. Hatuhu tugni anil kabari. Ko da a ce babu ayoyi, annabi bai ce maka shi manzo ba ne, to kana ganin manzon Allah zaka ji zuciyanka yana faɗa maka cewa wannan mutum da akwai babban sha'ani tattare da shi. To suna izgili wa manzon Allah ta hanyar suna ce a hazal lazi ba'asallahu rasula, wannan shine wanda Allah Ubangiji ya turo shi a matsayin annabi. Wani lokaci kuma sai suna izgili ta hanyar su ce me yasa ba a yi kaza ba, kaman ayar da muka karanta a gaba, walau ja'alnahu malakan koko wa qalu laula nuzila alaihi ko laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Suka ce me yasa ba a turo shi tare da mala'ika ba? To har yanzu akwai irin nau'o'in wato maganan da suke yi wanda wannan maganan kawai izgili ne kai tsaye da kuma rashin imani. Sai suna cewa wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Sai su ce wannan wani irin annabi ne, yana cin abinci, yana tafiya zuwa kasuwanni, me yasa ba a turo masa mala'ika, mala'ika yana yawo tare da shi duk yanda ya je ba? To kaga kuwa mun karanta a baya, wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani sirri ne na khususiyya da Allah Ubangiji ya tattare ta ya saka ta cikin mutum na bashariya. Subhana man satara sirral khususiyyati fi khabayal bashariya. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya sitirce sirrin khususiyyan manzan Allah a cikin suran ɗan adam. Sai suna ce me yasa yake cin abinci, me yasa yake tafiya kasuwa, me yasa yake shan ruwa? To wai me yasa ma ba a turo shi tare da mala'ika duk yanda ya je mala'ika yana ce wannan annabi ba ne? Aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Me yasa ba za a turo shi da wani taska na duniya ko kuma a gan shi an ba shi wani babban gona wanda a cikinta akwai dukkanin kayan marmari ba? Wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzaliman kafirai suna cewa wannan wanda kuke bin fa ba wani mutum ba ne sai wani mutum wanda yake mai sihiri.
Allah Ubangiji ya kare mu. To suna yin izgili ta hanyar su ce me yasa ba da a turo annabi da duniya, ko a turo manzon Allah da mala'iku, ko a ga manzon Allah baya cin abinci baya shan ruwa ba. Sai Allah ya ce ba wani manzon da muka turo shi face yana cin abinci, yana shan ruwa, yana tafiya kasuwanni. Haka hikiman Allah Ubangiji yake. To sannan daga cikin nau'o'in izgili da suke yi na huɗu, akwai shi kansa annabin suna nakara shaksiyansa. Ai sun fi kowa sanin manzon Allah, kuma sun san manzon Allah ba makaryaci ba ne. Su suka masa laƙabi da as-sadiqul amin, as-sadiqul amin. Su suka ce masa radina bil amin. Amma yau kuma su suke ƙaryata manzon Allah. To ashe ba annabi suke ƙaryatawa ba, innahum la yukazzibunak walakinna az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Su ba kai suke ƙaryatawa ba ya Rasulullah. Waɗannan kafirai ayoyin Allah ne ba su yarda da shi ba, ayoyin Allah suke musawa. Don haka wani lokaci sai suna nakara shaksiyansa, ma'ana suna nuna kaman ma wani mutum ne wanda ba su ma san shi ba. Wa qala allazina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziktum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Allah ya ce kafirai suna cewa ashe ba za mu yi muku nuni ala rajulin, sai suna kiran manzon Allah da rajul. Rajul kuma ismu sha'i na kira ne, ba su ce ala Muhammadin su nuna annabi Muhammadu ba, ba su ce ala ibn Abdullahi ba, sai suka ce ala rajulin, ma'ana kaman a nuna ma ba a ma san mutum ba. Kaman yadda zaka ga yana daga cikin ɗabi'un mutane masu Musa waɗanda Allah ya musu falala, sai kaga ana maganan wane, sai kaga yana nuna bai san wanan ba kuma ya fi ka sanin wane. To haka ne zaka ga su ma kafirai suna irin wannan. Ashe ba za mu muku nuni da wani mutum wanda wai shi wannan mutum ɗin yana ce bayan an mazzaka ku kun zamanto ƙasusuwa, a izamitna wa kunna izaman, a izamitna wa kunna izaman a inna lamab'usun, idan mun mutu mun zama ƙasusuwa za a tayar da mu. To wai ga wani mutum nan yana cewa iza muzziktum kullu mumazzaq innakum lafi khalqin jadid, idan an mutsuka ku gaba ɗaya kun zama tsofaffin ƙasusuwa, wata rana za ku zamanto sababbin halitta. To yana daga cikin asalib na istihza'i wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, nakara shaksiyan sayyidina Rasulullahi. Maraba sarkin zango, bismillah, a shigo ta gaba. A wannan kenan. Sannan hanya na biyar cikin istihza'insu, suna isti'lam wato wa kafirai, kamar suna tambayar labari na manzan Allah a gurin kafirai. Wai me wane ya ce? Kun ji labarin abin da wane ya ce? Yaya labarin wane? Suna tarakkubin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah yana ce wa minhum man yastami'u ilayk hatta idza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma madha qala anifa ulaika allazina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Allah ya ce a cikin kafirai akwai wanda yana jinka, ko a cikin munafukai akwai wanda za su zo suna zaune da kai, za su ji ka karanta ayoyi sun ji sun fahimta, amma idan sun fita sai suna cewa sahabbai wai me aka ce ne, me ma aka ce? Kuma sun san abin da aka faɗan, sun kiyaye abin da aka faɗan, wai suna yin izgili ne da maganan manzon Allah. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. To haka bayan a cikin musulmai ma akwai munafukai, to haka a cikin Yahudawa din ma akwai wanda suka zo suka saka wannan sifan, in suka zo gurin manzon Allah suna zuwa ne da fiskoki guda biyu, suna ha'intan kansu domin ba manzon Allah suke ha'inta ba. Qalu lil ladzina utul ilma madha qala anifa ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim, su ne wanda Allah ya yanke zuciyarsu, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen zuciya. Mutanen garuruwa sihiri ba mu bari in bako ya zo ai sihirin annabi Muhammadun mun nan, wai sihirin sa ma ya mafi ƙarfin su, sihirin su ya game duniya ga baki ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shine Allah Ubangiji yake cewa wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun, idan sun ga ayoyi suna yin izgili da ayoyi din.
To yana daga cikin ɗabi'an munafukai izgili, yana daga cikin ɗabi'an munafukai su zauna da kai fuska biyu, kana tashi sai a kama maganganu a kanka wanda ba za a iya yi a gaban idanka ba. Kuma Allah yana ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum. Ya ku mu'minai, kar shashin ku su izgili wa shashi, domin ta iya yiwa wanda kuke yi masu izgili din sun fi ku alkhairi. Saboda haka da ka ga mafi yawa yana cikin ɗabi'un munafukai yin izgili, yana daga cikin ɗabi'un munafukai kyafta ido idan ana magana, domin su nemi abokin da zai na yin musharaka da su akan wannan munafirci din. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Wa Allah Ubangiji ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika ya rasulullah, hakika an yi izgili da manzanni gabaninka. Fa haqa bil ladzina sakiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Sai waɗanda suka yi wannan izgili din, he wato abinda suka yi izgili ya zo ya cimma musu na azaba da kuma mummunan ƙarshe. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Ina tsammanin ajiya na faɗa mana da akwai waɗanda daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi ta fama da cutarwarsu da izayansu, wanda mutane guda biyar ne wanda suka kai matuƙa wajen izaya da izgili wa manzon Allah, wanda mala'ika Jibrilu shi ya sauko ya zo yana nuna su ɗaiɗai da ɗaiɗai, yana faɗan musibin da zai samu waɗannan mutane ɗin. Kamsatun kulluhum usibu bida'in warrada min junudihi al-adiya'u fadaha al-aswad ibn Abd Muttalib ayyi aman mayyitin bihi al-ahya'u ودها الأسود بن عبد يغوث أن سكاه كأس الردى استسقاء وأصاب الوليد قدشة سهم قصرت أنها الحية الرقطاء وقدت شوكة على مهجة الآسي فلله النقعة الشوكاء وعلى الحارس القيوه وقد سال بها رأسه وساء الوعاء. Mutane guda biyar an jarrabe su da munanan cutuka sakamakon izgili wa manzon Allah. A cikinsu da akwai Aswadu Ibnu Abdi Yahusin, sannan akwai Aswadu Ibnu Muttalibin, sannan akwai Walidu Ibnu Mughira, sannan da akwai Asi dan Wa'il, sannan da akwai Haris, wanda shi wato manzon Allah ya nuna shi kansa yayi ta ɗiwa, daga ƙarshe kansa ya rube ma ya mutu. To haka Allah ya ce waƙa Imam Busi da ke cewa wa kafahul mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyin min qaumihi istihza'u, amma Allah ya isarwa annabi daga masu yi masa izgili. Zai zama to za mu tashi a aya na 10 kenan. Allah ramma bismillah, qul siru fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qul siru fil ardi summa anzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, wannan kafirai da suke izgili, wannan kafiran da suke ce a turo da mala'ika, a faɗa musu siru fil ardi, su yi yawo a doron ƙasa, sun manzuru, sannan in sun yi yawon sun tafi a ban ƙasa, su kalli kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata annabawa yake, yaya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin Allah yake. Saboda Allah Ubangiji ya turo annabawa daban-daban, akwai ƙasan da kifar da su aka yi sakamakon sun ƙaryata annabawan Allah, akwai ƙasan da kuma Allah Ubangiji ya turo musu da tufana ne sakamakon sun ƙaryata annabawa, akwai ƙasan da akwai irin su Namrud, wanda shi ya yi da'awan allanta, bayan ya yi da'awan allanta ya ce zai je ya kashe Allah ma, ga shi nan daga ƙarshe shi ma ƙarshensa ya ƙare. Ga su Fir'auna nan, wa Fir'auna zul autad allazina tagaw fil bilad fa aksaru fiha al fasad. Fir'auna wanda shine wanda yake da autad, yake da manya-manyan wato ginshiƙai na amudai a fadansa, tsaban buwaya ma da sarautan da yake ji yana ce ana rabbukumul a'la. Amma daga ƙarshe yaya ƙarshensa ya zamo? Ƙarshensa Allah Ubangiji ya halakar da shi, Allah Ubangiji ya azabtar da shi, kuma Allah Ubangiji ya tseratar da jikinsa domin ya zamo aya ga wanda za su zo daga baya. To ku tafi a doron ƙasa ku gani, wanda suka ƙaryata annabawa ƙarshen su bai yi kyau ba. Allah zai iya maka talala ka daɗe kana yin kafirci, kana yin zalunci, Amma Allah idan ya tashi kama ka, to zai maka kamu ne mai tsanani. Inna batsha rabbika lashadid, lallai damkan Ubangiji a damka ne mai tsanani. Sau da yawa ma Allah idan ya yi niyyar ya jarraba mutum, ya azabtar da mutum, to Allah yakan buɗa masa hanyoyin jin daɗi da hanyoyin walwala da dukiya da mulki, har sai mutum ya ji kaman ba zai mutu ba, sai kuma Allah Ubangiji ya masa kamu ɗaya. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta iza farihu bima utu akaznahum baghtatan fa iza hum mublisun. Allah ya ce lokacin da suka kafirce da abin da muka turo musu da shi, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofofi na komai, muka ba su ruwan sama, muka ba su ƴaƴaye, muka ba su gonaki, muka ba su komai, har sai da suka yi farin ciki da abin da aka ba su, suna ganin kaman ba za su kare ba. Sai Allah ya ce sai muka musu kamu na baghtatan lokaci guda, fa izahum mublisun, sai ga sunan sun ɗebe tsammani ga baki ɗaya. Dan haka mutum ya ji tsoron yana saba ma Allah Ubangiji, kuma Allah Ubangiji yana kwararo masa hanyoyin jin daɗi da ni'ima. Wannan abun tsoro ne ga duk mutumin da yake saba ma Allah kuma ana buɗe masa kofofin ni'ima. Khaf min wujudi ihsanihi ilayka ma'a dawami isa'atika ma'ahu an yakuna zalika istidrajan minhu. Yaqulu Allah ta'ala sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ibn Ata ya ce ka ji tsoron Allah yana kyautata maka, kai kuma kullum kana saba masa. An yakuna zalika istidrajan minhu, hakan ya zamanto wani talala Allah yake maka, saboda Allah ya ce damu musu talala ta yanda ba su sani ba. Innama numli lahum liyazdadu ithma, mun yi musu talala ne domin su ƙara aikata laifin da za su cancanci azaban Allah Ubangiji. To Allah ya ce ku tafi ban ƙasa ku kalli yaya ƙarshen waɗanda suke ƙaryata annabawa yake. Lallai ƙarshen su bai yi kyau ba. Allah Ubangiji ya kare mu. Na'am.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah Ubangiji ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, qul liman ma fi samawati wal ardi, a tambaye su nawaye abin da yake cikin sammai da kasai, nawaye? Za su ce maka na Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. In ka ce musu me yasa suke bautar Lata da Uzza, za su ce inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa, muna bautan su ne domin su kusanta mu zuwa ga Allah ta'ala. To ashe sun san da akwai Allah, sun san Allah shi ya halicci sammai da ƙasai. Kul ka faɗa musu liman ma fi samawati wal ardi, waye yake da mallakin abin da yake sama da ƙasa? Idan suka yi shiru ba su baka amsa ba, to kul ka faɗa musu lillahi, na Allah ne. Allah shi ya halicci sammai guda bakwai kuma bai gajiya ba, sannan ya halicci ƙasai guda bakwai bai gajiya ba, sannan ya halicci koguna, ya halicci ƙoramai, ya halicci dukkanin halittu ba tare da ya gajiya ba. Komai da komai na Allah ne, kuma komai zai koma zuwa ga Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma, amma Allah ya rubuta, ya fardanta, ya wajabta rahma ga kansa. Tun ranar da Allah ya halicci sammai da kasai, Allah Ubangiji ya rubuta cewa inna rahmati wasi'at ghadabi, lallai rahmana ta yalwaci fushina. Don haka duk halittu suna rayuwa ne cikin Rahman Allah da kuma jin kan Allah. In ba dan Rahman Allah ba, to da halittu babu wanda ya isa ya yi numfashi, kuma babu wanda ya isa ya ci, babu wanda ya isa ya sha.
Babu kuma wanda ya isa ya shiga aljanna. Lan yudkhila ahadakumul jannata amaluhu, babu wani wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce har kai? Annabi ya ce har ni, illa an taghammadani Allahu bi rahmatihi, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahmansa. To Rahman Allah ya yalwaci komai da komai. A cikin hadisin Imamu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji ya halicci rahmansa ya raba ta kashi 100, kashi 99 ya yi tanadinsa ga halittunsa, zai ji kansu da wannan ta ba za ta kashe ɗan, domin dabbobi ma suna neman albarkansa da Ubangiji ya kama su. To kataba ala nafsihi rahma, Allah ya rubuta rahma, ya fardanta rahma makansa. Shine wani addu'a daga cikin addu'o'in da wuridan Maulana Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu safe da yamma yana yi: Allahumma rahmatuka awsa'u min zunubi, Allahumma magfiratuka awsa'u min zunubi, wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma magfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ya Allah, gafaranka na fi kwaɗayi akan aikina, kuma rahmanka na san ya yalwaci zunubaina. Saboda haka da ka ga mafi yawa salihai ko da yaushe suna tafwidi ne zuwa ga Allah Ubangiji dangane da al'amuransu, ba sa yin zaka'i, ba sa yin tazkiya ma kansu su ce su wane ne, su wane ne, sabila da sun san Rahman Allah kawai shine yake riƙe da su. Allah ya ce kataba ala nafsihi rahma, Allah ya rubuta
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sai 11 mu da
ku ila yawmil qiyamati, zuwa farfajiyan alkiyama wanda la raiba fihi, babu kokwanto a cikin wato taruwan alkiyama. Ya ishe ka ko da kiyama bata tsaya ba, to idan ka mutu kiyaman ka ta tsaya. Man mata qamat qiyamatu, wanda ya mutu alkiyamansa ta tsaya. Allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, waɗanda suka taɓar da kansu, suka yi asara, suka ƙi su biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lallai su ɗin nan, wato wanda suka yi asara na rayukansu, su ɗin nan ba za su yi imani ba. Kullum za su ci gaba da biye-biyen soye-soyen zuciyarsu ne. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Walahu ma sakana.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار، abin da ya tabbata da daddare na Allah ne, sannan abin da ya tabbata da rana ma na Allah ne. Walahu ma sakana fil laili wan nahar, abin da yake na dare da abin da yake na rana na halittu gaba ɗaya, gaba ɗaya na Allah ne. Wa huwa as-sami'ul alim, kuma Allah shine mai ji, shine mai gani. Duk abin da mutum ya aikata Allah Ubangiji ya ji, kuma duk abin da mutum ya aikata Allah Ubangiji ya sani. To nan malaman tafsiri suka ce walahu ma sakana fil laili wan nahar, nan ma sakana ana nufin abin da ya zamanto yana nutse, yana zaune guri guda. Idan kuma za mu duba halittun Allah waɗanda suke zaune guri guda ba su motsawa sun fi waɗanda suke motsawa. Wasu suka ce to ma sakana fil laili nan sakana wato kishiyan at-taharruk ne, wato duk abin da baya motsi a cikin dare da rana duka gaba ɗaya na Allah ne. So wasu kuma suka ce walahu ma sakana fil laili wan nahar, wato sakana din yana umumi da mafhumul mukhalafa ɗinsa. Walahu ma sakana wa ma taharraka fil laili wan nahar, abin da ya zauna ya tabbata da abin da yake motsawa da rana duka na Allah ne cikin dare da rana gabaki ɗaya. Amma kuma al-Imam al-Qurtubi ya ce tafsiri mafi gamewa yana nufin ma sakana ana nufin abin da Allah ya halitta ne, ma'ana abin da Allah ya halitta cikin dare da rana wanda suke rayuwa duka gaba ɗaya na Allah ne. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai jin duk abin da bayi suke faɗi da kuma suke cewa, Kuma alimun, Allah Ubangiji masani ne ga duk abin da bayi suke faɗi da abin da suke aikatawa. Na'am.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. الله أبنجي يتي قل أغير الله أتخذ وليا، كفدا موسى يا رسول الله، أغير الله أتخذ وليا، wanda ba Allah ba shi zan riƙa majibanci na. A ghairar Allahi attakhizu waliya, wanda ba Allah ba shine zan riƙa majibanci na. Ai duk mumini Allah shine majibancinsa. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah shine majibancin muminai, muminai su ma majibantan Allah ne. Allah yana fitar da su daga duhu zuwa haske. Don haka duk wanda ya zama mumini ba zai riƙe wanda ba Allah ba. Allah shine abin riƙewa, Allah shine abin dafawa, Allah shine abin dogara. Ku yanzu da kuke bautan dodanni, kuke bautan gumakan da kuka sassaƙa da hannayenku, wanda ba za su muku amfanin komai ba, yanzu ku kuna son nima na riki waɗannan dodanni su zamanto su ne waliyai na majibanta na? Qul a ghayra Allahi attakhizu waliya fatiris samawati wal ardi, Allah da shine wanda ya ƙirƙiri sama daga babu, ya ƙirƙiri ƙasa daga babu ba tare da ya kwaikwaya daga gurin wani ba. Fatiris samawati wal ardi shine wanda ya ƙirƙiri sammai, ya ƙirƙiri ƙasai. Wa huwa yut'imu wala yut'am, Allah shine wanda yake ciyarwa, shi ba a ciyar da shi. Domin Allah ya ce ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ba na neman wani arziki a gurinku, kuma ba na neman ku ciyar da ni. Allah shine ar-razzaqu, wato mai yawan arziki, dhul quwwati matin, wanda yake da ƙarfi, ƙarfi wanda babu wanda ya isa ya rusa wannan ƙarfin. Saboda haka Allah shine wanda yake da sifa na alkiyamu bin nafsi, dogaro, tsayuwa da zati. Kowa yana buƙatuwa zuwa ga wani abu, amma Allah bai buƙatan komai. Bautan Allah da muke yi ma ba muna yi ne don Allah yana buƙatar mu bauta masa ba, domin amfanin kanmu ne, ba don Allah yana da wani buƙata a gurinmu ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay'a. Da kowa zai zama kafiri, Allah ya ce ni ban damu ba, ba abin da zan cutu da shi. Inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffiyakum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Ayyukanku ne, makanku kuke yi, makanku kuke yi. Duk wanda ya yi aiki mai kyau ya yi kansa ne, wanda ya yi mummuna ma ya yi kansa ne. Saboda haka Allah shi wadatacce ne. Wa huwa yut'imu, Allah shine yake ciyarwa, wala yut'am, ba a ciyar da shi. Amma Mujahid da Al'amash sun karanta wa huwa yut'imu wala yat'am, sun karanta shi da haka, ma'ana Allah shi yake ciyarwa amma shi baya ci. Idan kuma an ce yut'im wala yut'am, shine yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Idan kuma wala yat'am bi fathil aini, shine yake ciyarwa amma shi baya cin komai. Allah baya ci baya sha, baya bacci baya farkawa. Allah kullu yawmin huwa fi sha'an, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ko da yaushe yana cikin sha'ani, kuma babu wani abun da yake kama da Allah ko yake misaltuwa da Allah. Allah shine mai ji, Allah shine mai gani. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Qul inni umirtu, ka faɗa musu ya Rasulullah, ni ɗin nan an umurce ni an akuna awwala man aslam, in zamanto farkon wanda ya musulunta yayi imani. Wala takunanna minal mushrikin, kuma Allah ya ce kar ka zamanto daga cikin mushrikai. Anan za mu ga da akwai iltifati Iltifati daga halin wato umirtu an akuna awwala man aslam, daga halin khitab sannan kuma zuwa ga wato hali na gaiba. Umirtu an akuna awwala man aslam, farkon wanda zai musulunta. Sai Allah ce wala takunanna, kaga takunanna sai zamanto damirul mukhatab. Sai Allah ce wala takunanna, kaga takunanna sai zamanto damirul mukhatab. Kar ka zamanto annabi, Allah bai ce wala akun minal mushrikin ba, kar in zama, sai Allah ya ce wala takunanna minal mushrikin. Ya rasulullahi, kar ka zamanto daga cikin masu hada Allah da kishiya. Qul a ghayra Allahi attakizu waliyan fatiris samawati wal ardi. Wasu sun karanta shi da fatiras samawati wal ardi, wasu sun karanta shi da fatirus samawati wal ardi duka, amma jamhur sun karanta shi ne da fatiris samawati. Shi fatir din ya zamanto sifa ne na ismul jalala Allah, shine qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiris samawati, Allahi fatiris samawati. Sai ya zamanto shi tabi'i ne, wato shi kaman wato atfu bayanin ne akan Allah, kaman atfu bayanin ne, domin atafi kashi biyu ne a larabci. Akwai atfu bayanin, akwai atfu nasaqin. Atfu bayan shine baya ɗauke da adawat na adawatul atafi waɗanda suke nan kaman wawun da fa'un da summa da au ko hatta ko makamantansu waɗanda suna cikin huruful atfi. To wannan wato atafin da yake ɗauke da huruful atfi shine ake kiran shi atfu nasqin, wato atafi na nasaqi. Amma atfu bayanin shi kuma kaman ka ce ja'a Muhammad Abu Zaidin, Muhammadu baban Zaidu ya zo. Kaga ja'a fi'ili madi mabniyun ala al-fathi ko Muhammad fa'ilun marfu'un bidammati zahira. Abu Zaidin, wannan abu din atfu bayanin ne ala Muhammad marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu li'annahu min asma'il kamsa wa huwa mudafun zaidin mudafun ilayhi. To Allah da ya ce fadiris samawati wal ardi, fadiri ya zamanto sifa na wato na qul a ghayra Allahi attakhizu waliya, ya zamanto sifa kenan. Qul a ghayra Allahi attakhizu waliyan fatir samawati wal ardi wa huwa yut'im wa la yut'am, shine yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, an umurce ni in zamanto farkon wanda ya miƙa wuya. A wani aya Allah yana ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Da sallana da yankana da ibadana an umurce ni na zamanto na yi shi dukka ga Allah ne. Da Allah aka yi min umarni na biyayya, kuma an mun umarni na zamanto farkon wanda ya zama musulmi. Don haka annabi shine farkon musulmi. Duk wani wanda musulmi ne to annabi ne farkon musulmi, saboda ya ce wa ana awwalul muslimin. Duk wani farkon mai bauta ne abidi, to annabi ne farkon abidi. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Da a ce Allah zai riki wani ya zama ɗansa, to ni annabi Muhammadu ni ne awwalul abidin. Mun san menene awwalul abidin? Awwalul abidin shine makamin manzon Allah na ƙololuwa, ubudiyya. Ubudiyya shi yasa annabi ya fi son suna Abdullahi a cikin duk sunayensa. Abdullahi, Abdullahi, sabila da Abdullahi shine sifan kamalan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ba na kowa ba ne, shi na Allah ne. Bai zaɓi ya zamanto Abdul Malik ba, a'a, Abdullahi bawan Allah. Shi yasa da ku je Allah yana ce wa innahu lamma qama Abdullahi, bawan Allah. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Abdu wato shine abin da Allah Ubangiji yake buƙata na kowane mai bauta ya samu kamala cikin ubudiyarsa. Ya zamanto kayi inƙiyadi da ubudiyarka zuwa ga Allah domin ka cika rububiyan Ubangiji, Har sai sifofinka sun yi talashi, sun yi tafani a cikin sifofin Allah Ubangiji, domin ainihinka babu ne kai, samuwa ƙwaya ɗaya ne. Ainihinka wato kai samar da kai aka yi, wanda ya samar da kai ɗin shine Allah. To don haka so ake yi gaba ɗayanka ka ɗauka ka miƙa ma Allah, rayuwanka ka miƙa ma Allah, motsinka ka miƙa ma Allah, magananka ka miƙa ma Allah, ladabinka tare da Allah ya zamanto ya samu cikan huduri. Ma'ana kana samun cikan huduri tare da Allah. Me ake nufi da huduri? Duk lokacin da za ka yi abu kawai kana ganin Allah cikin abin kawai. In da ka yi gaba ne, to ka ga Allah a cikin gaba. Me yasa zan yi gaba da wani? Wani abu ne da ya shafi Allah shi yasa ne yi gaba da shi, to ka ga Allah cikin gaba. In za ka so wani, ka kalli Allah cikin soyayya. In za ka ƙi wani, ka kalli Allah cikin ƙiyayya. In za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri saboda Allah. In za ka yi komai, kawai yi komai saboda Allah. Allah, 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 komai shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. Ma'ana duk wani abun da zai zo maka aridi, sai ka fara tunawa da Allah, sannan sai ka zo ka yi wannan abu. Wannan shine ake ce masa huduri, alhuduru ma Allah. Sannan akwai almuraqaba. Almuraqaba shine kana kiyaye Allah. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tijahak, ta'arraf ila Allah fi ar-rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka kiyaye Allah. Kamar dai a aji, malami yana karantar da ɗalibai, kuma malamin yana kan ɗaliban da bulala, ɗaliban sun koyar da kansu suna ta karatu, kowa yana tunanin yana motsi zai ji bulala a kansa. To ma'anan muraƙaba shine duk motsinka ka ji cewa kaman Allah yana gadinka. Allahu yarani, Allahu yasma'uni, Allahu yuhasibuni, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. To wannan shi ake kira muraqaba. To cikan ubudiyya na mutum shine ya zamanto ba yi da wani tasrifi idan ba a cikin Allah Ubangiji ba, ba yi da shi in ba a cikin Allah ba. Ya sayar da kansa ma Allah, an yi ciniki an biya shi. Da me aka biya shi? An bashi aljanna. Inna Allah tara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya saye ka, ka zamanto dan aikin Allah, ai ba ƙaramin gata ba ne. Ya zamanto Allah ya saye ka, ma Allah kake yi, ma Allah kake bayarwa, ma Allah kake bari, ma Allah kake komai. To wannan ni'ima ya isa. Kuma idan kana son ka gane matsayinka a gurin Allah, to ka kalle ka ta munɗalakin alaƙanka da Ubangiji. Iza aratta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fi ma za aqamak. In kana son ka san waye kai a gun Allah, to kalli me kake yi cikin alaƙanka da Allah. Na'am, idan ka zamanto ayyukanka suna da kyau, to alaman Allah Ubangiji kana da matsayi a gurinsa ne. In ya zamanto ayyukanka a gurɓace suke, baka da kyakkyawan zuciya, baka kula da sallah, baka damuwa da alqur'ani, ka kaurace ma alqur'ani, ya qaumi inna takazu, ya rabbi inna qaumi ittakhazu hadha alqur'ana mahjura, ka zamanto ka kaurace ma qur'ani, ka kaurace ma da'a, to wannan alama ne na Allah Ubangiji ya barka kai ma, Allah ya nisanta ka kai ma. Saboda haka cikan ubudiyya yana cikin menene? Yana cikin al-inqiyadu ila Allah, at-taslimu lillah, al-iqbalu ala Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli tarfati aynin min harakati hayatik. Kowane motsin rayuwanka duka cikin Allah ne. Allah Ubangiji ya saka mu cikin bayansa wanda ya yarda da su. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. An umurce ni na zamanto farkon wanda ya miƙa wuya wa Allah. Wala takunanna minal mushrikin. Kar ka kasance daga cikin masu yin kishiya ma Allah, masu yin shirka ma Allah, domin mafi girman saɓon Allah shine haɗa Allah da tarayya, yi ma Allah tarayya da halittarsa. Allah ya kare mu. Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul inni akafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul inni akhafu, Ni ɗin nan ka faɗa musu ya Rasulallah, akhafu ina tsoro, in asaitu rabbi, idan na saba wa mahaliccina, rabbi allazi ansha'ani wa khalaqani wa sawwani wa sawwarani, wanda ya samar da kai daga babu. Hakika mani mucaccen abu ne. Allah ya juyar da mani, mani ya zamanto jini. Allah ya juyar da jini ya zamo tsoka. Allah ya juyar da tsoka aka haɗa ƙasusuwa a ciki. Allah Ubangiji ya hura rai ka zo duniya. Ubangijin da rabbaka ya raine ka mataki-mataki, khalaqakum atwara, ya halicce ku mataki-mataki. To lallai wannan Ubangijin abin aji tsoronsa ne, abin aji tsoronsa ne, mai abu da abinsa ne. Kai kayan Allah ne, kai ba kayan kanka ba ne. Sai sa duk sufaye suna kira ne zuwa ga mutum ya ‘yantu daga ubudiyan kansa domin ya zamanto bawan Allah na gaskiya. Menene ubudiyan kanka? Sha'awanka, jin daɗinka, son ranka, wannan duka kanka ne. To akwai wani abin da Allah yake so, amma kana masa rashin kunya, kana saba masa, kana masa butulci. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah mun tuba, Allah mun tuba, muna da rauni ne ya Allah, rauni muke da shi, kuma kai ka halicce mu a haka. Shi yasa ka halicci rahamanka da kuma jin ɗanka, kuma mun san rahamanka da jin ɗanka ba zai rabu da mu ba ya Allah. In ba dan rahaman Allah da jin ɗan Allah, wallahi babu wanda zai kai labari. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka faɗa musu akhafu, ina tsoro, in asaitu rabbi, in na saba wa mahaliccina, azaba yawmin azim, azaba na wani rana mai girma. Tunda Allah da kansa ya kira alkiyama da rana mai girma, to alkiyama sha'aninta ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk abin da za a faɗa maka na barazanan alkiyama, to wallahi tallahi abin da yake tattare cikin bala'in alkiyama ya ninka haka sau dubu. Babu abin da zai kare ka idan ba lutfin Allah da Rahman Allah da kuma mutum ya tsaya ya yi tashabbusi da Annabi Muhammad. Birrin tsikar a raba ka da manzon Allah. Kar ka yarda a zo wani wajen da za a samu baka tare da manzon Allah. Ko laifi kai ka gudu gurin manzon Allah. Annabi shine matattaran waɗanda in suka yi laifi, shine ya kaira manyan mamal afu na sa'atahu sa'ayan wa fawqa butunin ainihin rasam. Duk mai laifi Allah ya ce je gurin manzon Allah, in dai annabi ya yarda da shi to shikenan magana ya kare. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce lokacin da suka zalunci kansu, suka saba min, suka cutar da kansu, sun zo gurinka sun nemi gafaran Allah, ka nema musu gafara na, to Allah ce ni dan gafarta musu. Saboda haka duk rinsi kar a raba ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Akwai lokacin da Sayyidina Abubakar ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ina son ka bani addu'a mai ƙarfi wanda a cikin sallah na zan na maimaita wannan addu'a, addu'a mafi falala. Annabi sai ya ce, to addu'an da zaka na yi shine, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ma'ana shine, ya Allah, ni ɗin nan bawanka ne, na zalunci kai na zalunci mai yawa, don haka ka gafarta mun domin babu mai gafarta zunubi sai kai. Sayyidina Abubakar annabi ya bayar da wannan addu'a. Saboda haka mutum ya nemi kariya daga azaban Allah, domin azaban Allah abun tsoro ne. Allah yana cewa manzon Allah ka faɗa musu kul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka faɗa musu ni ɗin nan ina tsoro idan na saba ma Ubangiji na, Allah Ubangiji ya azabtar da ni a rana wanda wannan ranan wato rana ne mai girma, ina tsoron azaban Allah. Wannan kuma dukka Allah yana magana ne ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kan Annabi Muhammadu ba mai laifi ba ne ma, ba a ma halicce shi domin a azabtar ba, an halicce shi ne domin a yi jin kai. An fara karantawa, masu tambayoyi su yi haƙuri, ba a fara karanta tambayoyi ba sai gobe idan Allah ya kai mu. Ya haka sai a tsara tambayoyin, kuma kafin a kawo tambayoyin ya kamata a tabni kai kuma Ubangijinmu ne buwayayye mai jin kai mai rahma.
Allah Ubangiji ka samu dace a rayuwarmu na duniya da lahira. Allah ka sassauta mana tsananin duniya da tsananin lahira. Allah ka fitar da mu daga cikin kunci na wahala. Allah ka fitar da mu daga cikin ubudiyyar rai, kamar yadda mu bayinka na gaskiya masu tsayawa a dokokinka da dokokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya zaunar da al'umman Annabi Muhammad lafiya a duk yanda suke. Maulan mu Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kula mana da shi, albarkan Annabi Muhammad. Fatiha ma as-salati al-Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.